Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Babanka na nan, ka je ka ce mai, "Baba, na gode sosai aikin da kake min." Ka gode mai saboda ɗawainiyan da yake yi ko. And without wasting of much time, inshallah, I will be inviting the next participant, the next presenter from the opposing side. Ita za ta zo ta faɗa akan mama ne, and I will be inviting Amina Umar. A round of applause to Amina Umar, please.
Good morning, Mr. Chairman, sir, panel of impartial judges, honorable timekeeper, fellow pupils, distinguished ladies and gentlemen. I am Amina Umar by name, standing here before you to oppose the motion, which says that father is more sympathetic than mother. I said no. Due to my following points, mothers are more emotional than fathers. They are more sympathetic and understanding of their children whenever they are in trouble. One of the primary reasons why children give more honor to their mothers than fathers is because mothers give their more compassion. She always sit with them, give the advice and helps them to write their homework. Moreover, mother is the one who taking care of her children at home. She is the one who cooks for their children before coming back from school, bath them before going to bed, hug them when they are worried, make them happy when they are unhappy. My mother done much to me. With these few points of mine, I hope you are convinced but not confused that mother is more sympathetic than father. Thank you.
Malam Yahuza, ni dai na rikice.
Ni ma gaskiya ban san ina zan je ba.
Kai ka ga yarinya da wayo?
Ban san ina zan je ba.
Sanda ta faɗa a cikin abubuwan da mama na take masa da ta lissafa.
Ai ni ma kaf ta lissafa. Da ƙarshe ta ce, "Mama na, I love you."
Mama na, ina son ki.
Daga ƙarshe dai za mu karkara debate ɗin nan ƙarshe, amma sai mun ga su waye ne ko. And the topic is very important. Kuma kowanne a cikinsu yana ba da hujjoji da baka isa ka yi musu a kai ba. To da ƙarshe dai ga iyayenmu a nan, za mu ga wa za su zaba daga ƙarshe. At this stage, inshallah, I'll be inviting the third and the last speaker from the proposing side, masu cewa father is more sympathetic, shine cewa baba ya fi tausasawa da jin kai fiye da uwa. And I have the honor of inviting once again Hafsat Ibrahim to make her presentation. A round of applause for Hafsat Ibrahim, please.
Everyone know that men are hate women and they are the root of unsuccess in every family. Now, there is no agreement, which show that mothers are more sympathetic than fathers. Because mothers are under the father's command, they do not have power to finalize any decision without the permission of father. Men are the caretaker of women. As men have been provisioned by Allah over women and taslit with supporting them financially. Final, our fathers plan enough for the success of our future. No one can replace our fathers in this world. It is very shameful for mother to tell her child, "You don't have father, you are a single mother child." With this viewpoint, I can say father is more sympathetic than mother. Thank you.
Ɗazu na ma babanta addu'a ko? To na haɗa da babanki da mamanki, Allah ya saka musu. Babanki Allah ya ji kanshi ko?
That was Hafsat Ibrahim with her contribution.
Malam Yahuza, ita ta yi larabcin nan ɗazu ko?
Ita ce ta yi.
A'a.
Jama'a, muna kan lissafa yarurrukan da ake yi ko? Mu ci gaba da lissafi.
A'a.
Jama'a.
Sabon kuɗi.
Jama'a, ga sabon 500.
Sabon ɗari
In ji babanta ya ce ba MC ba, MC kar ka riƙe ka ba mai ata. Masaudi ne ya ce MC ba naka ba ne. Bai damu da ni ba kenan. Hafsat, Allah ya ƙara albarka. Ya ce a miƙa mata sabon 500, Allah ya saka da alkhairi.
Ka san ganin sabon 500 sai kana da alaƙa da Emefiele.
Ta yi yare guda biyu ita kaɗai. Muna lissafi ko? And then last participant from the opposing side, I have the honor of inviting Amina Suleiman Abdul Karim. A round of applause to Amina Suleiman Abdul Karim.
Amina D. Suleiman, ai Amina Suleiman.
A home without a mother is like a forest without a tree. Mr. Chairman, sir, panel of judges, accurate timekeeper, moderators, co-debaters, distinguished ladies and gentlemen. Standing on the existing front of you is not any other person rather than I, Amina Suleiman Abdul Karim. But before I proceed, let me mention the key element of the topic, which is father is more sympathetic than mother. I said no, with my reason. Firstly, different people may have different opinion about it, but for me, it is the mother. But surely, everyone knows it has to be a united effort of both the parents to raise the family. But still there, mother contributes more than the father. Mother always does her best to make her family happy like many
Wayyo daɗi. Wato in kana jin Turanci da kyau, Malam Yahuza.
Eh.
Ka san kai ɗan jarida ne.
Matsalan ba na jin Turanci, Hausa na fi iyawa.
Matsalan kenan.
All right, thank you very much, ladies and gentlemen. That was the debate presentation. Iyaye mata da maza da suke wannan taro. Eh, akwai, karka damu. Wannan duk musu da muhawara nan da suke akan cewa waye ya fi tausasawa ne a gida. Na ga iyaye suna ta, idan aka taɓi gefen mata sai mata su tafa su yi shewa. Aka taɓa yanzu nan na ga shugabanmu na matasa ya ce yarinyar nan gaskiya kika faɗa da wannan hujja.
Alhaji Sunusi a kunne ya ce mun,
Abin da na gama yi kafin na fito kenan. A yanayin tsarin debate namu akwai abin da ake kira rounding off point, shine za a kira shugabannin 'yan takarar gabaki ɗaya, kowa ya jaddada matsayinsa akan debate ɗin. And I will once again invite Rukayya Adam to round off her point. Rukayya Adam, a round of applause to her, please.
One of my counterparts said that mother is the one taking care of her children and cooks for them. If father did not bring the food, would she be able to cook? Or if one of her child is not well, would she be able to take that child to the hospital without help or permission of her father? I hope that will be very difficult for a mother, because if the father did not put hand, then she will run and leave the children for a mother, for a father. Thank you.
Kai.
Jama'a, iyaye mata sai kun dage.
A kun shiga uku.
Saboda ta ga wannan tambayar nan da muhimmanci cewa inda baban bai kawo ba maman za ta dafa, ta ji wata tana ce uwa ne mai dafa abinci.
To ba dan tausayin baban ba ma zai bar maman ma ta intervene da harkar ne?
To.
A'a.
All right, I will invite the first speaker from the opposing side to round off her point. I have the honor of inviting Khadija Ibrahim to make her presentation. Khadija, please, a tafa mata mana.
I heard my opponent saying that men are caretaker of women. That is true, but in those days. Nowadays, it has changed because men doesn't know the value of their family. They just want to get back to children and make proud that I have so many children. They don't know anything about their schooling, feeding and clothing. Thank God the headmaster and the cashier are here. If pupils were sent for school fees, who used to come and pay or beg for the children is the mothers. Hope you are convinced. Thank you.
La ilaha illallah. A'a, to yanzu ko ni ko ina ga na koma iyaye, gefen iyaye mata, Malam Yahuza.
Ni gaskiya ban san me zan ce ba.
A'a, na ɗauka wancan da ta tashi ta kawo da
maganan gabaki ɗaya, amma sai da ta zo ta faɗa.
Tsaya mana, yaran nan
ba 'yan secondary ba ne.
Ka ce wallahi.
Allah, 'yan primary 5 ne. That was the debate presentation by the primary 5 pupils of Islamic Orientation Primary School. Kar ku manta na gaya muku cewa wannan makarantar tarbiyya ta Islama kenan na Islamic Orientation suke bikin yaya ɗalibansu na wannan shekara, shekarar 2022, 2023, fannin kalandan karatu. Da muka saurari muhawara tare da debate, iyaye mata wannan, ko in ce iyaye maza da mata, wannan an nuna muku kaɗan daga cikin responsibility ne yaran nan suka koyar da mu gaba ɗaya. Muna fata Allah ya ƙara musu ƙoƙari. Yanzu an bar mana ne, mu da kanmu ne, eh.
Ka yi hira da cashier, yanzu tsakanin iyaye maza da iyaye mata, su waye suka fi zuwa biyan kuɗin makaranta?
Ai tun kwanakin baya ke jami ana kori za ga iyaye mata ne masu zuwa.
Yarinyar nan sanda ta zaƙulo wannan magana ta faɗa a gaban iyaye.
Amma yanzu shugaban matasa ya ce ba mazan ne suke ce su zo su wakilce su ba.
Amma dai duk da haka mu abin da ido ya gani.
Eh, shine muka yarda da shi.
Masu Larabci suka ce laisal khabaru kal mu'ayyana.
Na'am.
Abin da aka gani da ido da shi dole za a yi judgment ko?
Iyaye mata sun tafa kuma sun ji daɗin wannan muhawara. And that was the participant from the primary 5 pupils. Without waste of more time, inshallah, we'll move to the next agenda. Dan Allah iyaye a yi haƙuri.
Kamar da muka gaba, ko ce za mu gabatar da shiri na gaba.
Ka san wannan wajen da za a zo? Waje ne da yake buƙatar natsuwa.
Wallahi. Dan Allah a yi shiru mu ji.
Ka san duk inda aka ce za a taɓa ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya kamata a ce akwai natsuwa.
Absolute silent. Akwai abin da ake kira a kotu decorum.
Decorum.
Shine kowa ya yi shiru mu ji.
Wanda kuma bata yi ba, ka gane? Zan kawo maka ita.
Shikenan, nagode. Ita ma ta zo ta mana presentation, ko da debate ne kawai.
Ko ma na Hausa ne.
To shikenan. The next item on the agenda is moral lesson from Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam. And that is going to be taken care of by a nursery pupil who is known as Hafsat Shehu. Atakbir.
Good morning, teachers. Good morning, parents. Good morning, members of the high table. My name is Hafsat Shehu. Here are five lessons from our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Honesty, compassion, humbleness, kindness, and patience. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us the strength to follow the Holy Prophet footsteps. Amen. Thank you.
Da a ce za mu yi amfani da lessons ɗin nan. Da Allah Malam Yahuza, na Malam Yahuza. Lessons ma su ne mai
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي خديجة إبراهيم عبد الله.
اسمي آمنة عمر.
من مدرسة التوجيه الإسلامية الملاكية، باركن لادي، ولاية فلاتو. وقفنا أمامكم لنبين لكم نبذة عن بداية التاريخ الإسلامية المسمى اليوم بالهجرية. أعاننا الله وإياكم.
تعتمد السنة الإسلامية على القمر، وفيها 12 شهرا، أولى الواحد منها 30 أو 29 يوما، وهذه الأشهر هي المحرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى الأولى، جمادى الثانية، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. اتخذ أول المحرم من السنة التي هاجر فيها الرسول صلى الله عليه وسلم مبدأ للتاريخ الإسلامي، على الرغم من أن الهجرة لم تبدأ ولم تنتهي في ذلك اليوم، إنما بدأت في أواخر شهر صفر، ووصل الرسول مشارف المدينة يوم الاثنين الثاني من ربيع الأول، ثم دخل المدينة يوم الجمعة 12 من ربيع الأول، وتوافق بداية التقويم الهجري 16 من يوليو عام 622 ميلادي.
كان النبي محمد قد أمر بالتاريخ بعد قدومه إلى يثرب، وقد حدث هذا التاريخ منذ العام الأول للهجرة. وفي سنة 17 بالهجرية اعتمد الخليفة عمر بن الخطاب التاريخ بداية من أول شهر محرم من العام الأول للهجرة النبوية. ومما ذكر في سبب اعتماد عمر للتاريخ أن أبا موسى كتب إلى عمر: فإنه يأتينا منك كتب ليس لها تاريخ. فجمع عمر الناس فقال بعضهم: أرخ بالمبعث، وبعضهم: أرخ بالهجرة. فقال عمر: الهجرة فرقت بين الحق والباطل، فأرخوا بها. فلما اتفقوا قال بعضهم: ابدأوا برمضان. فقال عمر: بل بالمحرم، فإنه منصرف الناس من حجهم، فاتفقوا عليه.
هذا ما حدث في تاريخ الهجري باختصار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Malam Yahuza, da an ce January ne, da sai mu ce Da su Disamba.
da su Disamba. Da muke cikin wannan yanayi namu.
a August ne Na ruwa ba.
Thank you very much with that wonderful speech on the brief history of the Hijri months and the importance to Muslim and the Islam entirely. Presented by Khadija Ibrahim and Amina Umar. Allah ya ƙara albarka baki ɗaya. And without waste of much time, Malam Suleiman Di, an ce yaran primary Sun yi debate, sun yi muhawara. Yaran nursery suka ce ba za a bar mu a baya ba.
Nursery.
Ya za a yi primary su yi a Kana orientation ne ba.
Debate.
This is Islamic orientation. Without not much time, inshallah, I will be inviting the nursery three pupils to come and make a brief debate that they gathered for us, inshallah. I think if they are free, ga yaran nan guntu fa, jama'a.
Malam Yahuza, da ba makarantar nan na yi ba.
Eh.
Zan koma in sake school.
Ni ma zan koma primary. In dai akwai form in primary, ina so, jama'a. Alright, these two short looking nursery three people, sai ka leƙa da kyau zaka gansu, jama'a. Za su mana debate ne in English language. Wancan yaron ya yi Larabci ɗazu, sun yi Larabci, sun yi waƙe na Larabci da Turanci. Yanzu kuma za su yi debate ne, jama'a, a harshen Turanci.
Ka san akwai maudu'i da aka bayar.
Eh, akwai shi.
Wai teacher is better than
doctor, jama'a.
Malami
ya fi likita muhimmanci.
To fa.
Na ga wata nurse wai tab a ina ɗin za mu gani. Alright, I have the honor of giving them over the mic. Sahulanki. So I will give him the mic. He is the first speaker from the proposing side. Fara, sa mic ɗin.
If two elephants are fighting, only the grass can suffer. Good day, Mr. Chairman, sir, panel of judges, accredited timekeeper, my moderators, my co-debaters, distinguished ladies and gentlemen. I am Yusuf Adam by name. I am here to support the motion which says teacher is better than doctor. I say yes and yes with the reason of mine. Before I proceed, I would like to refer to our hearing to the meaning of doctor and teacher. Who is a teacher? A teacher is a person who imparts knowledge, skills, moral, and attitude to the learner. While on the other hand, doctor is medically trained to diagnose illness and medically remedy to various form of health problem. Merely looking at the definition, we can see the fact that the teacher is superior than doctor. Firstly, the teaching gives real sense to many people in the society, be it accountant, medical doctor, and journalist. A lot. With no teacher to teach a doctor, many of them refer to as quack doctors. With this few reason of mine, I hope you convinced, not confused. Thank you.
Kaga ƙani na ɗin nan ko? A ta ga ƙani na ɗin nan ne.
Ina ta duba, ina da wasu canji ɗazu, amma na duba ban gani ba. Amma wannan abin da ya faɗa akan malamai, dole zan gan shi.
Ina taɓa aljihuna.
Dole mu gan shi.
Yaran nan dole ko hoto za mu yi tun da kuɗi.
Tabbas. Alright.
Mr. Chairman, respected judges, accredited timekeeper, respected teachers, co-debaters, and my audience. My name is Khadija Muhammad Kabir. I stand before this honorable and portable assembly to confidently support the fact which say doctors are more important than teachers. I will like to defend the term doctor and teachers. A teacher is a person who teaches, especially in a school. A doctor is a person who is trying to help the sick. Doctors are more important than teachers with the following reasons. Doctors work to improve and preserve life. Teacher can die like a hen if there is no skill of a doctor. No matter how intelligent a teacher is, he or she needs treatment when he or she is sick. I hope you are convinced. Thank you.
Malam Yahuza, da babu likita da za ka iya mutuwa kamar kaza. Haka ne nan.
Wa ya ce? Amma baka ji na farkon ya ce wa ya koya wa likitan?
Kaga wani abu nan likita na kwakwalwa, kaga ƙanana.
Jama'a, na ga kun fi tafawa a gefen likitan nan fa, mene? Na ga an fi tafawa. That was the nursery three pupils of Islamic Orientation Secondary School with their little debate on the topic "Teacher is more important than a doctor." Please, a round of applause to them once again. Abin da muke so ku duba shine cewa yaran nan 'yan nursery 3 ne. Wannan gaba ba a ma hauro firamarin ba ma, a nursery suke. Ya kuke antajo ki leƙa min yaran nan ya haura secondary, me zai faru?
Malam Yahuza, ka san Umma Habiba?
Eh.
Wai ita da take nursery.
Ba ta yi ba.
Ba ta yi ba.
Ita ai mu mun san irin su 'yan jiya jiya ne. Alright, the next item on the agenda, okay. Iyaye, za mu yi wata agenda mai muhimmanci, shi yasa zan yi ta da Hausa. There are many of us that are doing some things without even know the proper maintenance of the things. Muna yin wasu abubuwa ne ba tare ma da mun san yadda ake yin su a aikace ba. Ɗaliban sashin firamare wannan makarantar suka ce sun shirya takaitaccen abu, amma ba zan gaya muku ba jama'a. Amma ina neman roƙonku duka a yi shiru, a nutsu.
Kuma
Liman ya ƙaraso, jama'a suna zaune, ana ambatan Allah, ana azkar. Saboda haka kafin zuwan liman ana gabatar da azkar, ana hailala. Wani hailala ma ake yi? Ci gaba da.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله لا إله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله كثيرا وسبحان الله عظيما.
Je ka shiga sahu, ka riga ka rikice. To, a saurara, ga liman ya iso, imam ya iso. Zo sallan idi ba a kiran sallah, ba a iƙama, kuma ba sai an yi huɗuba ake yin sallah ba. Sallah ake fara gabatarwa. Me ce ka wace ka zauna kuma? Saboda haka liman ya zo da a tsaida sallah. Imam ya zo da a tsaida sallah. Dole hannunka ɗaya zai yi aiki, ɗaya kuma zai riƙe wannan. Ka riƙe da hannun hagu, ka riƙe da hannun hagu. Kai kawai ba damuwa. Ka zo kabbaran ka ɗaga hannu ɗaya. Wannan sai ka sa a bakinka kafin ya yi magana.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
الله
أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الله.
السلام عليكم.
Ba mai kujera ɗin haka. Eh, ya kalli nan ɗin kawai. Sa kujeran a bayan shi, tashi.
الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبرحمته تتنزل الخيرات والبركات. الحمد لله الذي أمات وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى وأضحك وأبكى. والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ربنا لك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد دوما وكرا، ولك الحمد عدد كواكب السماء، ولك الحمد عدد الحيتان في البحر. لك الحمد حمدا حمدا، ولك الشكر شكرا شكرا. عباد الله، الأعياد في الإسلام تبدأ بالتكبير وتعلن الفرحة التي ليعيشها الرجال والنساء، ويحياها كبير والصغير. أعيادنا تهليل وتكبير. إذا أذنا كبرنا الله، وإذا أقمنا كبرنا الله، وإذا دخلنا في صلاة كبرنا الله، وإذا ذبحنا كبرنا الله، وإذا ولد المولود كبرنا الله، وإذا خضنا المعارك كبرنا الله، وإذا جاء العيد بالتكبير استقبلناه وقلنا: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيد الفطر ارتبط بشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وفيه الصوم الذي يذكر بهدي القرآن. موسم يختم بالذكر والتكبير. وقال تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وعيد الأضحى ارتبط بفريضة الحج، موسم يختم بالذكر والتكبير. وقال تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات. سورة البقرة. ذكريات تتردد عبر الزمان والمكان، فتتعمق إيمانا وتتألق يقينا. 10 أيام، كل يوم بليلته ينادي
يا باغي الشر أقصر، ويا باغي الخير أقبل، ويا نفوس الصالحين افرحي، ويا قلوب المتقين افرحي، ويا عشاق الجنة تأهبوا، ويا عباد الرحمن ارغبوا، ارغبوا في طاعة الله وفي حب الله وفي جنة الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، يومكم هذا أعظم الأيام عند الله عز وجل، ومن أعظم ما يتقرب به المؤمن إلى ربه في هذا اليوم العظيم ذبح الأضاحي، فهي سنة الخليلين إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. وبعد هذا اليوم العظيم أيام فاضلة، وهي أيام التشريق الثلاث. قد أمر الله عز وجل بالإكثار من ذكره فيها، فقال: واذكروا الله في أيام معدودات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم تقبل منا واقبلنا واجعلنا من المقبولين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Liman, ga kakanka ta ce amma manni. Ga wannan ma. Matse su.
Ba shi, ba shi, ga wani 1000 an ba Malam Rabi'a, yi magana, yi magana.
Yi magana da.
A kai ne yanzu za ka ba da takaitaccen jawabi ai akan wannan yadda ake yi ne da
At-takbir. At-takbir. Sallan Idi kenan na babban sallah, sallan layya, wanda aka fi sani da babban sallah. Aka gabatar da ita a aikace da sallar da khutuban. Je waje da wanka. Tafi. Masu yi da su zo su. Da fatan jama'a an fa'idantu. هل هناك مشكلة؟ لا، ما في مشكلة. ما في مشكلة. جزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah, that was the practical. That was the practical application of Salatul Eid. Iyaye, mun ga abin da yaran mu suke yi kuma suke gabatarwa a wannan makaranta mai albarka. Yaron nan ya ba da, da shi da makarrabansa sun ba da yadda ake sallan Idi ne practically. Jama'a, ya samu alheri da yawa.
Ashe Malam Yahuza, ba a tashi sai an idar da huɗuba.
Haka ne.
A'a. Ai mu kawai ɗauka muke ana idarwa sai mu Mu hau hotuna kawai.
Sai a hau hotuna. To da saura, sai limami ya yi huɗuba kafin a tashi.
Yanzu
iyaye kuma sun yi farin ciki, kaka da aka kira, kakannin yau sun kai biyar. Kakan shi ta ba da 1000, wata kakan shi ta ƙara 1000.
Ni ma kakan shi na yi niyan ba da 1000.
Allah ya ƙara, malamin makaranta ne jama'a, Allah ya ƙara mai arziki saboda
Ka san sallar Idi ne, yanzu ya tafi yanka Abin layyan shi kenan.
abin layyan shi. Without waste of more time, inshallah, we will be inviting still The student or the pupils of primary 5 to give us the nasheed, that is a little poem presentation on the topic Eid, inshallah. You are good to go. Daga nan makarantar Islamic Orientation Primary School a garin Barikin Ladi muke kawo muku graduation ceremony na wannan shekarar, yayin da muke yaye ɗalibai daga sashen primary zuwa nursery na wannan makaranta mai albarka. Haka zalika muna ƙara baku haƙuri, yin Allah ne ba yin mu ba. Mun so da a waje ne da abubuwan ya fi haka ƙayatuwa, amma da haka ma insha Allah mun san kuna cikin farin ciki, saboda an ce shirye-shiryen sun yi kyau. To idan shiri suka yi kyau, ba za mu damu a inda aka yi shi ba. Kar mu sha'afa, this is Islamic Orientation Primary School as well as the nursery section of the school, presenting live the occasion of the 2022-2023 academic session graduation as well as the speech prize giving day. Next item on the agenda, inshallah, is Eid Nasheed, who is going to be presented, inshallah, by the students of primary 5, the outgoing students, as you can see them with their gown, please.
Ya ƙi zama ne. أيها العيد مرحبا، أيها العيد مرحبا، أيها العيد مرحبا بك يا عيد من جديد. غبت عنا وكل يوم سألنا متى تعود، ثم أقبلت زائرا فلبسنا لك الجديد، فخرجنا كما ترى نتلقاك بالنشيد، وفرح الناس كلهم حين أقبلت من بعيد. كل بيت مزين لك بالزهر والورود، فلتدم فرحة لنا وليدم وجهك السعيد، وليدم وجهك السعيد. شكرا.
At-takbir. At-takbir. That was the wonderful poem presentation by the student on the importance of Eid to us.
Kana ga yaran nan da studio muka kai su suka Rera ta a can.
Haba. Da yanzu sai dai ka ji ana wani DJ Prime on the mix.
In muka yi da za mu ba su dama mu yi tahfiz ɗin waƙoƙi.
Haba malam.
Kasan Malam Lafiya ya ce wai akwai tahfiz ɗin waƙoƙi.
Eh, zallan irin waƙoƙi ba waƙoƙi ba, waƙe.
Ok, waƙe.
Jama'a, akwai bambanci, ba waƙoƙi muke ba, waƙe muke irin wa'annan.
Eh, za mu iya yin tahfiz ɗin waƙe a nan.
Now, that was the primary five pupils. Jama'a, mun gaji da primary.
Wallahi za mu
Primary sun mana yawa. Za mu koma shashin nursery kenan, insha Allah. And the student of the nursery section of Islamia Primary School are here with the little poem that they are going to present to us, inshallah.
Aqwalus Salaf.
Aqwalus Salaf, inshallah.
Khadija Muhammad.
And co and team, yes. I think.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. وقفنا أمامكم لنملأ أذهانكم بأقوال السلف الصالح. الأول: لا يستطاع العلم براحة الجسم. الثاني: قل لطالب العلم أن يتخذ نعلين من حديد. لا فائدة في ثلاثة: المال بيد البخل، والسيف بيد الجبار، والقلم بيد المنافق. علامة العقل أربع: أن يترك الدنيا قبل أن تتركه، أن يصلي قبل عينيه قبره قبل أن يدخله.
Wanda ya sai koma baya.
Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بالشمال، فإن الشيطان يأكل بالشمال. رواه ابن ماجه. تنزه عن ند وكفء، نمثلا وعن وصف، نصلي جل الموحد ونشبه.
Ci gaba.
علامة المؤمن ثلاثة: إذا وجد خيرا حمد الله، إذا فقد شيئا اشتكى إلى الله، إذا ابتلي بشيء رجع إلى الله. من وجد خمسا فقد غنم الدنيا. الأول: مرأة صالحة. الثاني: ولدا مؤدبا. الثالث: عالما صادقا. الرابع: صديقا مخلصا. الخامس: جارا صالحا.
Mata, mata baya. Ci gaba. Ki karɓa, karɓa.
علامة المؤمن ثلاث: إذا وجد خيرا حمد الله، إذا فقد شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aha, sai na baya. Aha.
Mamman daban. Matso kusa, matso kusa. Yau. Bashi, bashi.
البشر نوعان: صادق كالموت وكاذب كالحياة.
Aha. This is a wonderful presentation by the primary pupils. Allah ya muku albarka ko? Aha. Now you can go back to seat.
Thank you very much, the student of the nursery section of Islamic Orientation Primary, or let me say nursery school, with their little presentation. I think without wasting much time, we are going to invite Rukaya Adam and her team. Rukaya Adam and team, please. You come over with your topic, Madahu Rasul. Rukaya Adam and team.
الحمد لله، والصلاة والسلام على النبي الكريم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك في ذكري وذكره في فؤاده فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وذكره في صدره فقال: ألم نشرح لك صدرك. وذكره في ذكره فقال: ورفعنا لك ذكرك. وذكره كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. فهو إمام الأنبياء وإمام الأصفياء. فهو إمام الأنبياء، وهو حبيب الله، وهو خليل الله، وهو أقرب خلقه عند الله. فما أحلى أن يكون اللقاء مع رسول الله، وما أجمل أن يكون الحديث، وما أجمل أن يكون الكلام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوالله الذي لا إله غيره، فوالله الذي لا إله غيره، ما خلق الله من خلقه رجلا أحب إليه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. كان في هديه منهجا وسطا، كان تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم، قمة في العطاء. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا.
At-Takbir. That was the presentation by Rukaya Adam and her team, the Primary 5 pupils of Islamic Orientation Primary School.
Malam Yahuza, da Rukayya za ta san mana ƙarfin muryanta.
Allahu Akbar. Jama'a, ga sabuwar 1000 ta fito jama'a, wai a ba ma wa'innan team ɗin. Rukayya jagoran team, wai Okay, ga ta.
Rukayya shugaban team. Ta fi wannan 1000.
Allah ya saka da alheri. Jama'a, sababbin kuɗaɗe sai fitowa suke yi, ko an saki tallafin ne?
Eh, tallafi? To, ka ce tallafi.
To those that are joining us, we are live here at Islamic Orientation Primary School on the occasion of their 2022-2023 graduation and speech and prize ceremony here, specifically at the Alhaji Qasim Yakub Hall within the premises of the school here in Barkin Ladi in Plateau State.
As I announced earlier on, the Ministry of Education here in Plateau to make their second presentation on poem presentation on the title A Teacher. Nursery.
Teachers, good morning, parents. Good morning. We are here to present a poem titled A Teacher. Teachers are key that unlock a student mind. You are one kind. You turn the pages of the black book. You are not only a teacher, but a father, a mother, a guide. Thank you, teachers.
Ka san a cikin abubuwan da ake ma malamin makaranta a ji daɗi akwai wannan a ciki.
Akwai irin wannan.
Eh, sai
ya ce "Thank you, teachers" da ma.
Ana ce "Thank you" sai ka je kawai kai ko ma ba a biya ka salary ba, alhamdulillah.
Hakan ya biya buƙata. Amma dai malaman makaranta, ga VP admin ya ce insha Allah to shi domin ya dan furta mana jawabai a taƙaice insha Allah ba tare da bata lokaci ba. I will be inviting the guest speaker on this auspicious occasion, our father, as I introduced him earlier.
Not only a father, as well as a mentor.
A mentor, role model, the PTA chairman, Islamic Orientation Secondary School, da aka gayyato domin ya mana takaitaccen jawabi. Babanmu, barka da zuwa. I don't want to be calling their name saboda iyayenmu ne. So bare yi bai.
بسم الله الرحمن الرحيم. Permit me to stand on already established protocols. I was invited to this occasion, and again I was asked to come and speak as a guest speaker. After listening to all that happened, it's like the program today has made nonsense of my speech. I was looking at primary education in a macro level, not knowing that within the society I live, we have achieved more than the set out curriculum for primary education. We all know that primary education is the fundamental base on which learning is built, isn't it? But what I have seen today, I would have asked that these students that displayed would have no need to even go to secondary school. Let them go to the university. Isn't it? Because the essence of primary education is to teach a child how to read, how to write, and how to make speeches or communicate effectively. And I have seen this today. I have seen it without knowing how to read and write. I don't ever believe that these kids will have the opportunity and the courage to stand before us and deliver what they delivered. So let me just read for the sake of reading, because I have produced, and by reading it, it will give me some level of satisfaction. I feel elated and greatly honored to have been invited to this memorable occasion. And as a double blessing, I have been again asked to make a speech as a guest speaker. Difficult as it is, I humbly accepted the invitation and tried to the best of my ability to put down something as a way of practicing for future tasks of this sort. This my so-called piece or presentation may be bereft of the expected substances obtainable in the academic circle. However, I hope you that are in the academics will pardon me for my inabilities and incapabilities to present what you had wished.
Gaskiya Allah ya ƙara lafiya. Chief Imam.
Aha, malam, ka tuna wani limami da aka taɓa yi shekara 3 ba?
Baya shi ma Imam Ahmad da yana kan musabaka.
Shi na gan shi.
Ko a wannan lokaci kafin bashi, muna fata Allah ya ƙara ƙarfi, kamar yadda abokin aiki na ya ce Allah ya ƙara wa arziki taki da sauran masu arzikin mu da baki ɗaya. Mutum da zan kira domin gabatar da wannan prize ɗin, insha Allah, zan kira babanmu, one of our role model.
Yusuf Muhammad, inshallah, to come and help us and issue out prize to one of the students, please.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda bisa ni'imarsa dai kyawawan ayyuka suke cika. To, alhamdulillahi, babu shakka mun ga alheri ganin ido, kuma abin da muka gani ya faranta wa kowa rai. Musamman ni, iya tunani na, wani lokaci na ga al'amari mai ban mamaki sai in dinga yin kuka. Wayannan 'ya'ya namu da Allah ya mana arziki da su, to wallahi muna da jarin da za mu yi takama da shi a bayan ƙasa, amma sai mun yi kamar yadda bawan Allah ne fa, sai mun tsaya mun jajirce. Karatu baya yiwuwa sai da makaranta, makaranta ba ta yiwuwa sai da malami, malami baya koyarwa sai da ɗalibi. Wayannan abubuwa tilas sai sun haɗu. Wato idan ana cikin magana sai tunani na ya koma can baya, yadda aka yi aka fara makarantar nan. Wallahi tallahi, shugabanninmu Allah ya haɗa mu da su, suna da kyakkyawan manufa, kuma abin da suke yi don Allah ne. Yau ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya aiki don Allah, ko yana raye ko baya raye, wallahi sai an ji gajiyan abin nan, kuma abin da aka samu na abin da aka karantar, riban yana da nashi a ciki. Wahalar da aka sha kafin a yi makarantar nursery ko primary school a nan Barikin Ladi namu na ƙashin kanmu, maganan wata ba za ta faɗo a nan ba. To amma da yake don Allah ne, yau ga inda muka kai. Saboda haka wanda suka yi wancan aiki a baya, musamman malumanmu, tun daga kan Sheikh Ismail bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, manya-manyan maluma da suka karantar da mutane a ƙasar nan cewa musulmi fa ya tsaya san ko shi waye. Maganan kullum mu dogara a jikin abin da wani ya kawo, mu ne masu bara, mu ne masu roƙo, 'ya'yanmu ne 'yan dako da komai. Suka ce fa mu yi hattara. Ɗan adam yana zama ɗan adam ne da ilimi. Shi kuma ilimin da duk Allah ya ba ɗan adam, kowane iri, kar ka ce wai ilimin Arabiya kawai, a'a, duk ilimin da Allah ya baka, wallahi za ka iya neman duniya da shi, kuma ka nemi lahira da shi, ka samu ɗaukaka kuma fiye da yadda kake tunani. Saboda haka waɗannan jagorori namu, Allah ya saka musu da alkhairi. Zan iya tuna wanda ya jagorance mu wajen zuwa a yi makaranta a Barikin Ladi, Dr. Hassan Abubakar Dikko, ɗaya daga cikin maluman da suka karantar da mu. Da aka zo aka fara tunanin makarantar, makarantar ta samu temporary, sai muka ce, "Malam, to ba mu da masu karantarwa." Ga bawan Allah na a zaune. Malam ya ce, "Ya ba ku da masu karantarwa? Ku da kuke zuwa ku yo karatun, mai amfanin naku karatun? Idan kun tsaya, waɗansu za su zo saboda ku a ba da gudunmawa, abin ya zanto alheri." Haka kuma aka yi. Yanzu ga al'amarin yadda ya zama, mu yanzu mun zama 'yan kallo, sai dai mu zo mu ce Allah ya sa albarka a cikin al'amarin. To wannan babu shakka ni'ima ce mai kyau. Sannan kuma mu tuna da jagororinmu na garin nan, Alhaji Shehu Garba, Allah ya ji kansa, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a nan makaranta. Alhaji na Banki, Allah ya rahama masa, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen tsayuwar makarantar nan. Sarkin Barikin Ladi da waɗansu dattawanmu na Barikin Ladi, wallahi tallahi, waɗansu ba masallaci ɗaya muke sallah da su ba, amma da yake dukkan manufarmu Allah, muna so mu gina al'umma akan addinin Allah, duk abin da muka nema a nan makarantar suna ba mu goyon baya. To kaga a haɗu a yi abin da zai amfanar da mutane shine alkhairi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairun nasi man yanfa'un nasa." Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suka amfanu da rayuwarsa. Saboda haka ku malamai da kuka yi wannan ijtihadi, kuka karantar da waɗannan yara, wajen tunanin cewa nawa ake biya na, to bayan abin da ake biyan ka, akwai wata biya ta musamman a gurin Ubangijin halitta. Wallahi duk wanda ka sanar da shi baki ɗaya, yaran da suka tsaya su karanta Alkur'ani, su yi da Turanci, su yi da Hausa, wallahi wannan duk abin da zai amfana da shi na ilimi dai da mutuwa, kana da rabo a ciki. Don haka mu yi aikin nan don Allah.
Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓi kyawawan ayyukan jagoranmu na wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa da malaman sunna cikin Najeriya da waje. Ubangiji Allah ka masu gudunmawa, Allah ka ɗaura su akan daidai. Iyayenmu da suka rasu da shugabannin makaranta da muka rasa su, Ubangiji Allah ya kai haske cikin kabarurrukansu. Mu da muke da sauran numfashi muna ɗan taɓukawa, Ubangiji Allah ka sa mu mutu muna da imani. Wanda zai zo wannan taro, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka bashi ladan abin da ya yi, Allah ka ɗaura mana a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum.
Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina wa kowa barka da warhaka. Na biyu, ina so in gaya muku saƙo ne da aka bani daga wajen sarkin gari. Dalilin rashin zuwansa saboda yana ɗan mura ne, kuma yana fatan alheri ga wannan zama da aka yi. Na biyu, ni kaina dama an gayyace ni, ina so in ƙara akan abin da ofisa ya faɗa, domin da na ɗauka fire service ne, amma ashe teacher ne shi ma, don na ji ya kawo ainihin abubuwan da ya kamata a kawo na maganan teaching. To a nan ƙarin da nake son yi a kai shine wa ticoci. Da ana cewa your reward is in heaven, amma na ga kamar wayannan ticocin suna son their own on earth. Koya ne? Don na ji suna ɗan wasu shagube wa proprietor makaranta. To ina fatan a samu a nan ɗin, a samu a can, insha Allah. Abinda na
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna gode maka bisa ni'imominka da ka ni'imta mana su. Muna neman gafara daga gare ka. Allah, ka gafarta mana, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu da 'yan uwan iyayenmu da 'yan uwanmu da aminanmu da surkunayenmu da dukkanin musulmai da maza da mata, yara da manya da suka riga mu da imani. Allah, ka gafarta musu.